Ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da shi. Bukatanka shi ke gudanar da rayuwanka, shi ke arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan ba Allah ba. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraro, masu bibiyan wannan shiri, muna muku barka da wannan lokaci da wannan sabon shiri, ci gaba da shiri da wannan shiri da ake yi ƙarƙashin wanda yake ɗauke da wannan take mai suna Ta'al Nu'minu Sa'a. Muna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace cikin abubuwan da za mu faɗa, kuma ya ba mu daman yin aiki da abin da muka saurara. A shirinmu da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi aikin raja'i. Raja ɗaya ne daga cikin ayyuka na zuciya, kuma suna daga cikin ayyuka na imani, wanda mun ga cewa wajibi ne mu'mini ya zama yana bauta ma Allah Maɗaukakin Sarki da soyayya da kuma raja'i da kuma jin tsoron Allah Maɗaukakin Sarki. Waɗannan su ne rukunnan bautan Allah Maɗaukakin Sarki. A kansu imani yake ginuwa. Mumini in ya zama yana bauta ma Allah, yana da'a ma Allah Maɗaukakin Sarki a wannan hali da wannan yanayi. To a yau shirinmu insha Allahu zai tattauna ne akan abin da ya shafi tawakkali, wato tawakkali ga Allah Maɗaukakin Sarki. Alal haƙiƙa tawakkali yana daga cikin manya-manyan ayyuka na da'a ma Allah Maɗaukakin Sarki, yana daga cikin ayyuka na ibada ma Allah Maɗaukakin Sarki, ibada ta zuciya. Kai asali ma wato ibada ma Allah Maɗaukakin Sarki haƙiƙaninta shine tawakkali ga Allah Maɗaukakin Sarki, ma'ana dogaro ga Allah da komawa gaba ɗaya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, da mutum ya mai da lamarinsa gaba ɗaya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. To don haka yau shirinmu wannan shiri namu wato zai magana ne insha Allahu akan abin da ya shafi tawakkali. Alal haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki cikin Alƙur'ani ya umurce mu da yin tawakkali a ayoyi daban-daban, kuma sa'an nan ya yabi masu tawakkali a ayoyi daban-daban na Alƙur'ani. Sa'an nan ya zo cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisai da dama waɗanda suke nuni akan tawakkali, inda suke bayani akan falalan tawakkali da kuma umarni da shi. Daga ciki Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minina. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ga Allah za ku dogara kawai in kun kasance mu'minai. Ga Allah kawai za ku dogara in kun kasance mu'minai. A cikin wannan aya ɗin Allah Maɗaukakin Sarki yana umarni ne da yin tawakkali. Tawakkali saboda kasancewansa wato dogaro ne ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ma'anansa shine bawa ya dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki a cikin dukkanin lamuransa. In yana neman taimako ga auren Allah Maɗaukakin Sarki, to ya dogara ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya nemi taimako a wurin Allah. In zai yi roƙo, ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki, sa'an nan ya dogara gare shi. To a cikin wannan aya sai Allah Maɗaukakin Sarki ya allaka tawakkali da yin imani, ta yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sharaɗi cewa in kun kasance mu'minai to ga Allah za ku dogara. Wannan yake gwada me? Wannan yana hukunta cewa ashe kenan shi tawakkali yana ɗaya daga cikin ayyuka na imani, yana daga cikin lawazim na imani. Wato lallai babban aiki ne na imani, kuma sifa ce ta mu'minai, wato su zama suna da tawakkali Ga Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna. Nan ma umarni ne Allah Maɗaukakin sarki yake yi cewa mu'minai su dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan a wata ayan kuma Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, to lallai Allah ya ishe shi. Duk abin da kake nema, matuƙar in ka dogara ga Allah, ka yi tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki, ka mai da lamuranka zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, to Allah Maɗaukakin sarki ya ishe ka, wato zai biya maka bukatanka, zai kula da kai, zai kare ka, zai wato gusar ma da dukkanin abin da wato zai cutar da kai a cikin rayuwarka. Don haka wajibi ne mu zama masu tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki. Kuma wannan wato aiki ne da Allah Maɗaukakin sarki ya umarci mu'mine da shi. Kuma wannan yana daga wannan ayan tana nuna mana cewa me? Lallai yana daga cikin sakamakon tawakkali shine duk wanda ya dogara ga Allah, to Allah Maɗaukakin sarki ya ishe shi, Allah zai taimake shi, Allah Maɗaukakin sarki zai biya masa bukatunsa, ya bashi dukkan abin da yake so. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi game da wato bayansa na ƙwarai. Allah yake cewa rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Ma'ana bayan Allah Maɗaukakin sarki, waliyai bayansa waɗanda suke koma zuwa gare shi, mu'minai, suke cewa ya Ubangiji, alaika tawakkalna, gare ka muke dogaro. Don haka gaba ɗaya su mu'minai gaba ɗayansu masu dogaro ne ga Allah Maɗaukakin sarki, masu dogaro ne gare shi, masu komawa ne zuwa gare shi. Sa'an nan kuma duk Allah ce wa ilaika anabna, kuma gare ka muke komawa. Ma'ana wannan kuma tana magana akan al'inaba, komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, koma wajensa wajen neman taimako da neman agaji da neman biyan buƙata, duka komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, da kuma tuba lokacin da mutum wato ya tuba ga Allah Maɗaukakin sarki. A taƙaice dai miƙa wuya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki gaba ɗaya. Allah ya ce wa ilaikal masir, kuma mu koma gaba ɗaya gare ka take. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi game da annabinsa sallallahu alaihi wa sallam. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna. Wa alaihi tawakkalna. Wato yake cewa qul huwar rahmanu, ka ce shine Allah Maɗaukakin sarki mai rahama. Amanna bihi, mun yi imani da shi, wa alaihi tawakkalna, kuma gare shi muka dogara. Ma'ana kenan Allah Maɗaukakin sarki shine mai rahama. Duk mai neman rahama to ya nema auren Allah Maɗaukakin sarki, ya dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki zai biya masa dukkanin bukatansa. Sa'an nan kuma ya ce amanna bihi wa alaihi tawakkalna, ko mun yi imani da shi Allah Maɗaukakin sarki din, wa alaihi tawakkalna, kuma gare shi muka dogara. Don haka wannan ayan tana nuna cewa kenan ashe kenan lazimin yin imani da Allah Maɗaukakin sarki shine yin tawakkali gare shi, dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya gabatar da maganan imani, sa'an nan kuma sai ya gabatar da cewa wa alaihi tawakkalna, kuma gare shi muka dogara. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi ga wato annabin sallallahu alaihi wasallam, yake umurtansa. Allah yake cewa fatawakkal ala Allah innaka alal haqqil mubin. Ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, lallai kana nan akan gaskiya bayyananniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo yake kiran mutanensa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, zuwa ga addinin gaskiya, zuwa ga shiriya. To lallai mutanensa sun cutar da shi, sun matsa masa, sun tsangwame shi, sun bata masa suna, sun zage shi, sun cutar da shi, dukkan nau'o'in cutarwa sun yi masa. To amma sai Allah Maɗaukakin sarki yake umurtansa cewa me? Ya dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, ya tsaya ya riƙe Allah Maɗaukakin sarki, ya jira taimakon Allah Maɗaukakin sarki, ya jira nasaran Allah Maɗaukakin sarki. Shine Allah ke cewa innaka alal haqqil mubin, lallai kai kana kan gaskiya ne wanda yake bayyananne, kana kan gaskiya ne bayyananne. Wani waje kuma Allah ke cewa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Wani waje kuma Allah Maɗaukakin sarki ce wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut wa sabbih bihamdihi. Akwai nassoshi daban-daban inda Allah Maɗaukakin sarki yake umarni da yin tawakkali saboda matsayinsa a cikin ayyukan imani. Wani waje kuma Allah Maɗaukakin sarki ke cewa fa idza azamta fatawakkal ala Allah.
Idan ka yi azuma akan aiki, to fatawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan za ka yi aiki, to in ka yi azama, kai niyyan za ka yi shi, kai shirin za ka yi, to sa'an nan sai kuma ka jira, sai ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, ka jira taimakonsa, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki shi zai taimaka maka. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yaƙin Uhudu. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu, Allah Maɗaukakin sarki ya jarabi musulmai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda an kakkashe da dama daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan da dama an yi musu raunuka daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana dai musulmai ba su samu nasara kamar da suka samu nasara a yaƙin Badar ba. To sai ya zama a lokacin bayan musulmai an gama yaƙi, mushrikai sun kama hanya sun tafi, musulmai sun shagala da busne waɗanda suka yi shahada da kuma yin magani ma waɗanda suka ji raunuka. To shikenan sai kuma can sai labari ya zo wa aka zo ana yaɗa jita-jitan cewa ai ga can mushrikan nan suna ƙoƙarin sake dawowa. Da labari ya same su, to shine kawai shikenan mutane sun zo suna yaɗa jita-jitan cewa ai lallai ga nan abokan gaban ku za su sake dawowa kanku, zo su kashe ku. To shine kawai sai Allah Maɗaukakin sarki yake ba da labari a kansu. Allah yake cewa, wato Allah yake cewa allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mutane suka zo suna yaɗa jita-jitan cewa ai ga nan waɗancan kafiran sun zo sun suna da niyyar sake dawowa don zo su yaƙe su. Qad jama'u lakum, sun taru fa don su zo su yaƙe ku, don haka fakhshawhum, ku ji tsoron su. Shikenan. To amma hakan maimakon ya sa su karaya, to hakan sai ma ya ƙara musu imani. Fazadahum imanan, hakan sai ya ƙara musu imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai suka ce ai Allah madaukakin sarki ya ishe mu, wa ni'mal wakil, kuma madalla da madogara, wato Allah madaukakin sarki. Wannan ayan lallai tana nuna mana cewa wannan tawakkalin nasu shi ya ƙara musu imani. Wannan tawakkali da suka yi ga Allah madaukakin sarki, maimakon su tsorata, an zo an razana su cewa gafa mutanen nan sun sake dawowa za su zo su yaƙe ku, bayan kuma ba su daɗe da ba su jima ba kenan, ba a jima da cewa an zo an yaƙe su, an kashe na kashewa, an yi raunuka wanda aka yi raunuka, suna fama da wannan ciwon ba su fita daga cikinsa ba, kawai sai ganan kuma wani labari ya zo. Wato munafukai suka ɗauko wata magana domin ana so a razana mu, suna so su razana musulmai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma to da yake imaninsu daga Allah Maɗaukakin sarki yana da ƙarfi, sun dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, sun yi tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki, sun mai da lamuransu gaba ɗaya zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, cewa Allah shine mai ba su nasara, nasara duka daga hannun Allah Maɗaukakin sarki take. To don haka sai suka ce mi hasbunallahu wa ni'mal wakil, wannan kawai ya ishe mu, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki ya ishe mu, Allah Maɗaukakin sarki ya ishe mu. Ai a can baya dama Allah ya ce wa may tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu, duk wanda ya dogara ga Allah Maɗaukakin sarki to Allah ya ishe shi. To shine suka yi ishara zuwa ga wannan cewa me su sun dogara ga Allah kuma sun dogara ga shi. To Allah sai ya ce fazadahum imanan, sai hakan ya ƙara musu imani. Maimakon tsoro ya kama su, raunin imani ya shiga zuciyansu, su ji cewa to yanzu ai ba za su iya, ba su da damar da za su sake, ko ba su da ƙarfin da za su sake fita su je su tari wa'annan mutanen da suka sake dawo musu. To amma hakan lallai bai razana su ba, sai suka ji ƙarfin gwiwa, kai hasali ma hakan sai ya ƙara musu imani. To don haka lallai tawakkali yana daga cikin ayyukan imani, yana daga cikin abin da yake ƙara ma wato bawa imani. Duk lokacin da gwargwadon ƙarfin tawakkalin bawa ga Allah Maɗaukakin sarki, gwargwadon wato ƙarfin imaninsa ne. Wannan aya da makaranta tana daga cikin ayoyi da take gwada cewa wato imanin bawa yana ƙaruwa, imani yana ƙaruwa yana raguwa. To imani yana raguwa bisa tawakkali, gwargwadon ƙarfin tawakkalin bawa gwargwadon ƙarfin imaninsa ne. Shi yasa cikin wata ayan Allah Maɗaukakin sarki yake bayanin mu'minai, daga cikin yana bayanin su, yayi bayanin kuma cewa imanin su yana ƙaruwa. To daga cikin abin da ya ambata na siffofin su shine wato Suna tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna. Allah yake cewa mu'minai kawai, ma'ana mu'minai waɗanda suke da cikakken imani, su ne waɗanda idan an ambaci Allah Maɗaukakin sarki to wajilat qulubuhum, sai zukatansu su raurawa. Ma'ana tsoro sai ya kama su, tsoron Allah Maɗaukakin sarki da ganin girman Allah Maɗaukakin sarki, sai tsoro ya kama su. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan, in an karanta musu ayoyin Allah Maɗaukakin sarki sai ayoyin nan su ƙara musu imani. Ashe imani a zuciyan bawa yana ƙaruwa, imanin bawa yana ƙaruwa gwargwadon ƙaruwan aikinsa, gwargwadon jin ayoyi Alƙur'ani da yake ji. Saboda me? Cikin Alƙur'ani ayoyi Allah Maɗaukakin sarki yana ta bayani ne akan siffofinsa, yana bayanin siffofinsa maɗaukaka, yana bayanin sunayensa kyawawa, waɗanda duka wato suna ƙara wa mutum sanin Allah ne maɗaukakin sarki. Mutum duk lokacin da kuma ya san Allah Maɗaukakin sarki, ya san girman Allah Maɗaukakin sarki, to lallai imaninsa ne zai ƙaru. Sa'an nan kuma a cikin ayoyin Allah Maɗaukakin sarki muna karanta abin da ya shafi azaba na Allah Maɗaukakin sarki, azaban da ya tanada ma waɗanda wato suka saba masa. To lalle wannan jin waɗannan ayoyin sukan sa bawa ya ƙara jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, a nan sai imaninsa ya ƙaru. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki yakan yi gargaɗi akan wato laifuffuka da bayi suke yi masa. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki yakan kuma ambaci wato ayyuka ko yakan yabi bayansa na ƙwarai a cikin Alƙur'ani, wanda wannan yakan ƙara ma mu'minai wato yakan ƙara musu imani, saboda sun ji yadda Allah yake yabon wato bayansa na ƙwarai. Sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yana bayanin abin da ya tanadar ma bayansa waɗanda suka zama masu yi masa ɗa'a, masu imani. Allah Maɗaukakin sarki yana ambaton abin da ya tanadar musu a gidan aljanna na kyawawan na nau'o'i daban-daban na kayayyakin ni'ima, na abin sha ne, na wato mata ne da sauransu, da nau'o'in kayan more rayuwa, na abin hutawa ne, da abin jin daɗi, da abin dukkanin kayayyakin ni'ima. To wannan zai sa mu'minai su ji shauƙin haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki, su ji shauƙin haɗuwa da masoyinsu, su ji shauƙin su ga cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki ya tanada sakamako mai yawa akan yi masa ɗa'a da yin imani da shi. Don haka wannan zai sa su me su ƙara ayyuka na imani da ayyuka na ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki. Da wannan sai imani ya ƙaru a cikin zukatansu. Don haka idan aka karanta musu ayoyin Allah Maɗaukakin sarki sai ya zama yakan ƙara musu imani, yakan ƙara musu imani, musamman kuma saboda shi kuma sa'an nan idan Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki yana bayanin hukunce-hukunce, hukunce-hukunce na ayyuka na shari'a wanda ya shar'anta, yakan yi umarni, yakan yi hani, wanda duka su mu'minai saboda son su ga Allah Maɗaukakin sarki da kuma saboda fatan rahama da suke a wurinsa da kuma saboda tsoronsa da suke ji, kullum burinsu shine mi su yi ƙoƙari su ga sun yi aiki da umarnin Allah Maɗaukakin sarki da ya a cikin Alƙur'ani. Dukkan umarni da Allah Maɗaukakin sarki na aiki da kyawawan ayyuka, da kyawawan ayyuka na da'a, to za ka samu su mu'minan nan suna ƙoƙarin aikatawa. In sun aikata kuma wannan shi zai ƙara musu imani. Don duk lokacin da mutum ya zama yana bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, yana aiki da da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, to zai na jin wato imaninsa yana ƙaruwa, da yadda zai na jin daɗi da farin ciki, saboda mi yana biyayya, yana da'a ga masoyinsa wato Allah Maɗaukakin sarki. Hakan nan kuma yana nisantan wato abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya hani akai, abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya hani akai. To wannan duka za su ƙara wa bawa imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, sa'annan kuma suna dogaro ne ga ubangijinsu. Ka duba yadda wato bayi suka zamo bayan Allah Maɗaukakin sarki, yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ambaci waɗannan mu'minai ɗin, yake yabon su. Daga cikin abin da ya yabe su da shi shine cewa suna dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda wannan ma shi ma abu ne da zai ƙara musu imani, saboda dogaron su ga Allah Maɗaukakin sarki. Kullum suna samun yaƙini akan cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ishe su, Allah zai taimake su, Allah zai kare su, Allah zai ba su nasara, Allah Maɗaukakin sarki zai biya musu dukkanin buƙatunsu. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake yaban su, yake gwada cewa lallai Wato su masu dogaro ne ga Allah Maɗaukakin sarki. Ayoyi akan tawakkali a cikin Alkur'ani suna da yawan gaske, suna da yawan gaske. A cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a cikin hadisin da Imran bin Hussein radiyallahu an ya ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake bayanin cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana bayanin wasu mutane, nau'in mutane 70, cewa yadkhulul jannata min ummati 70,000 bighairi hisabin, cewa a cikin al'ummata akwai mutum 70,000 waɗanda za su shiga gidan aljanna bighairi hisab, ba tare da hisabi ba, kai tsaye za su shiga gidan aljanna. Su suna da garanti, suna da lasisi, suna da tabbacin shiga aljanna kai tsaye, ma'ana ba maganan hisabi ba, sai Allah madaukakin sarki ya yi musu hisabi ba. Su waye? Sai sahabbai suka yi ta wato ƙoƙarin su ce waɗannan ne, waɗansu ce waɗannan ne, waɗansu ce waɗannan ne. To daga baya sai manzon Allah sallallahu alaihi yake ba su amsa, ya ce su ne humul ladhina la yastarquna wala yatatayyaruna wala yaktawuna wa ala rabbihim yatawakkalun. Su ne waɗanda la yastarquna, ba sa neman a yi musu ruqya. Idan cuta ya same su, sukan nemi fatan Allah maɗaukin sarki ya yaye musu. Sun san cewa Allah ne ya jarabe su, to ba su zuwa su nemi cewa wani ya zo ya yi musu ruqya, ya yi musu tofi, ya yi musu addu'a. A sukan yi haƙuri ne, sukan yi haƙuri ne akan haka. Sa'an nan wala ya taɗayyaruna, ko ba sa yin canfi, su canfa abu, su ce misali idan mutum ya yi kaza a lokaci kaza, kaza zai same shi, idan mutum ya yi kaza a daidai lokaci kaza, ko kuma ya yi kaza tare da kaza, kaza zai same shi. Duk wannan shi ake kiransa canfi. To su wala ya taɗayyaruna, ba sa yin canfi, ba sa yin canfi. Sa'an nan wala yaktawuna, sa'an nan ko ba sa yin kayyu, ma'ana sakiya, shine wanda ake yi da wuta, wanda ake misali a sa ƙarfe a cikin wuta ko allura a cikin wuta, sai a zo a ɗora akan ciwo don ya warke. Wannan nau'i ne daga cikin nau'o'in, wato daga cikin nau'o'in neman waraka ko kuma magani, nau'o'in magani. To su saboda ƙarfin tawakkalinsu ga Allah Maɗaukakin sarki ba sa yin waɗannan, ba sa neman magani ta irin ta hanyar istirqa'i, ba sa neman ruƙuya, sa'an nan ko ba sa yin kayyu. Kai kawai ala rabbihim yatawakkalun, ga ubangijin suke dogaro. Don haka wannan saboda cikan dogaransu ga Allah Maɗaukakin sarki ya zama idan cuta zai same su, to ba sa yin, wato ba sa neman a yi musu ruƙuya, sa'an nan ko ba sa yin wato magani ta hanyar alkayyu. Saboda me? Saboda cikan tawakkalinsu ga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka waɗanda suke da cikakken tawakkali suna ɗaya daga cikin waɗanda za su shiga, su ne akwai su ne waɗanda za su shiga wato gidan aljanna kai tsaye ba tare da hisabi ba ranar tashin alkiyama. Sa'an nan kuma ya zo cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya da shi, yake cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, wa ni'mal wakil. Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗi wannan a lokacin da aka jefa shi cikin wuta. Hakan nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ma ya faɗa a lokacin da mutane suka zo suna rai cewa ai ganan mutane mushrikai sun zo za su yaƙe ku, sai manzo Allah ya faɗi wannan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Sa'an nan ya zo kuma cikin hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da za ku dogara ga Allah haƙiƙanin dogaro, to da ya arzurta ku kamar yadda yake arzurta tsuntsaye. Tsuntsaye sukan fita da safe su tashi ƙotonsu ba komai, amma kuma in suka fita suka yi suka dawo da yamma, sai ka samu wato sun cika, cikinsu ya cika da abinci. Allah ne maɗaukakin sarki ke arzurta su. To don haka lallai tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki shi zai sa bawa ya rinka samun arziki ba tare da yayi tsammani ba. Shine inda Allah yake cewa wa may yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai arzurta shi ta inda bai sani ba. Don haka wajibi ne mu zama masu cikakken tawakkali ga Allah madaukakin sarki, masu dogaro ga Allah madaukakin sarki, masu neman taimako a wurinsa, masu mai da al'amuranmu gaba ɗaya zuwa gare shi. Shi yasa Ya zo cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya fita daga gidansa da safe, da ya zo fita sai ya ce bismillahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. To sai a ce masa, yuqalu lahu, za a ce masa hudita wa wuqita wa kufita. Za a ce masa ka shirya, sa'an nan kuma za ka samu kiyaya. Wato Allah zai kula da kai, za a kare ka, za ka samu kariya. Sa'an nan kuma wato za a isan maka da dukkan sharrin mai sharri. Don haka sai shaidan ya ce ma dan uwansa shaidan cewa to yanzu ya za ka yi da mutumin da an riga da ya za ka yi da mutumin da an riga da an wato an shiryar da shi, an kuma kare shi, sa'an nan kuma an riga da an isan masa dukkanin al'amuransa. Don haka a taƙaice tawakkali fa rabin addini ne. Ɗaya rabin kuma shine wato komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa can baya ayan da muka karanta, rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna. Tawakkali sai kuma inaba, wato mutum ya zama yana dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki kuma yana komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka wajibi ne bawa ya zama mai cikakken tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki, mai dogaro ga Allah. Duk abin da zai nema ya nema a wurin Allah Maɗaukakin sarki, kuma ya nemi amsawan Allah Maɗaukakin sarki, ya nemi nasara a wurin Allah Maɗaukakin sarki. A hidimominsa na duniya duka ya zama mai dogaro ga Allah. Ma'ana mutum ya yi sababi, ya aikata sababi, sa'an nan kuma sai ya jira kuma biyan buƙata da cika lamarin kuma a wurin Allah Maɗaukakin sarki, domin Allah shine yake tawalli. Kuma duk da cewa tawakkali kuma baya hana wato aikata sababi. Wajibi ne mu aikata abin da za mu iya, saura kuma mu dogara cewa Allah ne mai yi. In Allah ya ba mu, mu dogara mu san cewa Allah ne ya ba mu, mu dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Kar mu ɗora mu ce ko dabaran mu ko ƙarfin mu shine zai kawo mana nasara ko alheri. A'a, abin da zai kawo mana nasara da alkhairi shine dogaron mu ga Allah Maɗaukakin sarki. Don haka tawakkali yana daga cikin manya-manyan ayyuka na imani, kuma na nuna cewa ƙarfin tawakkalin bawa shi ke nuna wato cikan imaninsa. Don haka lallai tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki yana daga cikin wato ayyuka na imani da ya wajaba bayi su siffanta da shi. Da wannan muke zuwa ƙarshen wannan shiri na wannan rana insha Allahu. Don haka muke fatan Allah Maɗaukakin sarki ya arzuta mu da tawakkali, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace wato wajen aikata shi har mu samu imanin mu ya cika. A nan muke ban kwana da ku insha Allahu, sai kuma a shirinmu na gaba in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin abin da kake da shi. Bukatanka shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan.